Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, suna na Sayyid Ahmad Keke. A yan uwa, darasin da zan koya mana yau shine zan nuna mana, amma kafin nan ma in tambaye ka, kai mana subscribe na YouTube channel ɗin kuwa? Idan baka mana ba, ka taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana share din bidiyon. Darasin da zan koya mana yau shine zan nuna mana hanyar da aka iya tracking din number waya. A kwanakin baya na nuna wannan hanya, ko in ce a shekarar da ta wuce na nuna wannan hanyar. To amma abin da yasa yanzu ma na ƙara dawa zan nuna hanyar, ko in ce zan koya hanyar, saboda akwai mutane da yawa da suke ta tambaya akan ta ake tracking din number waya. Bayan nan ma kuma hanya ta biyu, za ga akwai lokacin da za ka yi kasuwanci da mutum, ko in ce hulɗa da mutum, bayan ya amshi kuɗin ka kuma bayan ya yi ma wani abu, da ƙarshe za ga bayan ka kira sa kuma baka sa ina yake ba. Za ka ta kira number wayar sa ka ya ki ɗagawa, to hakan zai sa ka rasa ya za ka yi ka gano a ina yake. Sannan bayan nan ma akwai wanda ya taɓa kira na ya turo min da number waya, ko in ce akwai waɗanda suke kira na suna turo min da number waya kan cewa na yi musu wannan tracking din. To saboda yawan band time ne shi yasa na ce bari na bidiyo, in ya so dukkan wanda yake buƙata ya tracking din number waya zai iya tracking ɗinta. Inda za ka yi tracking din number waya, za ga wani lokacin ana ta yawan kiran ka da number baka san waye mai ita ba. Misali, ana ta yawan yi ma flashing din number, ko kuma ana ta yawan yi ma magana a WhatsApp, bayan idan ka kira ba za a kira ba, ko kuma a yi blocking ɗin ka ma. To kai kuma ta zamun ka da kira, ko kuma ma ba ma wannan ba, za ga kuna tare da mutum, ko kuma bayan kun gama magana mu'amala da mutum, daga ƙarshe za a nemi mutum a rasa, sannan kuma aka kira number sa tana shiga ma baya ɗagawa. To hakan yake sa za ga mutane da yawa suna buƙatar su gano ina wannan mai number yake. To a taƙaice na hanya da nuna mana, zan nuna mana waɗansu hanyoyi guda biyu, hanyoyin da aka bi yanda aka tracking ɗin number waya. Dukkan wata number waya da ake kiran ka da ita, ko kuma number waya da kake buƙata, zaka iya tracking, bi ma'ana ka bibiye ta ga inda mai ita yake, sannan kuma za ga ina yake, bayan nan za ga garin da yake, sannan ma da ƙasar da yake gaba ɗaya. Insha Allah wannan hanya tana da matuƙar amfani, sannan kuma zai sauwaƙe mana dukkan wanda suke da tambayoyi akan wannan abun. Sannan na tabbata akwai wanda suke buƙata, za a ga kamar misali mata ko kuma namiji haka, za a ga ana ta yawan kiransa da number waya, da ƙarshe yana tambayar waye mai ita, amma kuma mutumin sai ya ƙi ɗagawa, ko kuma bayan ya ɗaga sai ya ƙi yin magana. To haka yake sawa sai ga mutum ya rasa ya zai yi saboda yawan kiran nan da ake masa. Bayan nan ma kuma hanya ta biyu, za a ga akwai lokacin da za ka yi kasuwanci da mutum, ko in ce hulɗa da mutum, bayan ya amshi kuɗin ka ko kuma bayan ya yi ma wani abu, da ƙarshe za ga bayan ka kira sa kuma baka sa ina yake ba. Za ka ta kira number wayar sa ka ya ƙi ɗagawa, to hakan zai sa ka rasa ya za ka yi ka gano a ina yake. To wannan hanya da nuna mana insha Allah guda biyu ce. Na farko za mu yi amfani da wani website, haka zalika na ƙarshe za mu yi amfani da application, amma duka hanyoyi guda biyu suna tafiya da hanya ɗaya. Dole za mu shiga website mu ƙirƙiri link, bayan mun ƙirƙiri link za mu je application din. Wannan application ne zai ba mu dama mu gano ina mutumin yake, ko kuma ina mai wannan number wanda yake yawan kiran ka da ita. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin mu, kamar na fara muku bayani, ko in ce kamar na yi mana jawabi a baya, ya kamata a ce kai subscribe na wannan YouTube channel din idan yau ka fara zuwan ta, ko kuma ya ga ma mutane da yawa suna yawan buɗe bidiyo amma ba su taɓa ma subscribe ba. To haka nake roƙon ku, don Allah, wanda bai mana subscribe ba, taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana share din bidiyon ga dukkanin abokanan ka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Wannan ne muku bayani, wannan bidiyon zai mana bayani akan yadda aka tracking ɗin nan bayan da aka bibi number kenan. Za ga wani lokacin kuna hudda da mutum na kasuwanci, bayan ka tura masa kuɗi ko kuma kuni kuɗi ya haɗa, ko kuma kana neman sa ko kuna neman sa, za ku kuna cikin number sa tana shiga, amma kuma wannan baya daga number, sannan kuma kuna buƙatar ku gano a ina yake. To wannan hanya ta baka dama ka bibi wannan number, ka gano inda mutumin yake, sannan da ƙasar da yake da garin ma da yake baki ɗaya. Sannan kamar haka za ga irin yan mata ko kuma samari, za ga ana ta yawan su da kiran number waya, bayan sun kira kuma sai a ki daga, kuma a blocking ɗinsu. Bayan an ki blocking ɗinsu amma kuma su za a takura musu da kira ko kuma a musu magana a wasu. To wannan hanya ta taimaka mana dukkan wanda yake buƙata ya bibiyi number waya ba tare da ya sha wahala ba. Saboda haka ga yadda aikin application ɗin ko wannan hanya take.
Za mu yi amfani da abu kala biyu. Na farko, za mu yi amfani da browser domin mu shiga wani website wanda ake gano IP address na wannan number. Na biyu kuma, za mu ɗauko wani application mai suna IP location, inda za mu gano a ina mai number yake. Da farko, idan kuna waya da mutum ko yana yawan kiran ka ba gane ina mai number yake ba, ko kuma kai kana kiran sa bai ɗaga ba, za ka iya tracking ɗin ina number shi take. Da farko abin da ka yi shine ka ɗauko link, ko wani kalan link, link na bidiyo na YouTube, ko kuma link na group ɗin WhatsApp, ko kuma link na Twitter, ko na Instagram, ko na Facebook, ko wani kalan link, mun san dai yadda link yake. To yanzu za mu je WhatsApp mu ɗauko link ɗin group, saboda na san mafi yawanci mun fi amfani da WhatsApp, za mu fi gane ya link ɗin yake. To bayan ka shiga WhatsApp, sai ka je ka nemo group ɗin da kake so ka copy ɗin link ɗin domin ka tura wannan number.
Kamar yadda kuke gani nan, gashi na shiga cikin WhatsApp, sannan kuma na shiga cikin group. To abin da aka yi, za ga invite via link, to sai ka taba. Bayan ka taba, za ga copy link, to sai ka taba copy link din. Wannan haka shine da ake copy din link din kowane irin group na WhatsApp. Ya danganta da wani irin link za ka yi amfani. So misali, bayan ka kwafo kowane kalan link, za ka shiga browser ka, Chrome ko Opera ko UC Browser. Amma mafi yawanci na ba da shawara mutum ya amfani da Chrome saboda ta fi kyau da tafi kuma da ma duk abin da kake so ka yi. So da farko, bayan ka buɗe Chrome din, bayan ka shiga browser, za ka yi searching din wani website mai suna Graphify IP Logger, sai ka rubuta. Bayan ka rubuta, sai ka yi searching ɗinsa kamar haka. Bayan ka yi searching ɗinsa, zai kawo ma nan, to sai ka ƙara taɓa domin a Google ka yi searching ɗinsa. Bayan ka taɓa haka, shine kan yadda website ɗin yake. To abin da aka yi, sai ka janyo ƙasa, ko in ce sai kai ƙasa. Bayan ka yi ƙasa, za ga enter a valid URL or tracking code, to sai ka taɓa farin wajen nan da ka rubutun. Bayan ka taɓa, sai ka paste ɗin wannan code ɗin, ko in ce wannan link ɗin da ka kwafo na group na WhatsApp ko kuma na YouTube ko kuma na wani link na wani abu. To bayan ka paste ɗin shi, anan za ga create URL, to sai ka taɓa create URL ɗin. Bayan ka taɓa, bayan ya nuno ma nan, za ga I agree and create URL ɗin nan, sai ƙara taɓawa. Bayan ka taɓa, sai ka jira zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, za ka fahimci, ko in ce za ka gane, za ka tsaya ka nutsu ka ga me ya rubuto ma a nan, sannan kuma sai ka tattaɓa dukkan wani rubutu da ya rubuto ma a nan. Bi ma'ana, kamar da kuke gani a nan, ya nuno akan cewa in taɓa dukkan wani hoto da yake da mashin. To anan sai ka tsaya ka taɓa domin akan cewa zai gane akan cewa kai ba robot ba ne. Sai ka tsaya ka zaɓi duk wani hoto da yake da mashin. Ba lallai kai nuno ma duk wani hoto da yake da mashin ba, zai iya tambaye ka wani abu daban. To sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, ko in ce bayan ka yi verify akan cewa ka taɓa dukkan wani abu da zai tambaye ka nan, ko za ka ƙasa za ka verify, sai ka taɓa verify ɗin. Idan baka zaɓa daidai ba, zai iya dawowa da kai baya akan cewa zai ƙara canja ma, zai iya cewa ka taɓa duk wani hoto da yake da mota, ko ka taɓa duk wani hoto da yake da jirgi ko wani abu haka. So bayan da ka taɓa, ko in ce sai ya tabbata akan cewa kai ba robot ba ne, shine zai buɗe ma haka. Bayan ya buɗe ma nan, sai ka yi ƙasa. Bayan ka yi ƙasa, a cikin rubutun nan za ga other link, sannan a gaba za ga view other link shorteners. To sai ka taɓa wajen. Kana taɓa, zai buɗe ma nan. Bayan ya buɗe ma, shine zai baka dukkan wani link. Da zarar ka yi copy na wannan link ɗin, zaka je ka tura wannan number wayar. Zaka tura mata ta WhatsApp, ko kuma zaka tura mai ita ta WhatsApp, ko kuma ta normal Messenger, ko kuma ta Facebook, ko kuma ta normal message. Zarar ka tura masa, zaka ɗan ɗauki lokaci, awanni ko kuma kwana ɗaya ko kwana 2. Da zarar akan cewa ka tabbatar ya buɗe wannan link ɗin, to shikenan, ka iya dawowa ka tracking ɗinsa ka gano inda yake. To anan sai ka tsaya ka zaɓi kowane irin link. Bayan ka tabbata kan cewa ka zaɓa, sai ka taɓa nan a gaban wannan rubutun, za ga wani gurare sun ce generate. So bayan nan, anan sai ka tsaya ka taɓa kowane link anan. In dai ka taɓa, za ga ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ga ya kawo ma link. To anan sai ka zaɓa da kanka wani irin link ne ka iya tura masa ba zai zargi akan cewa tracking ɗinsa za a yi ba. Anan sai ka zaɓa. Misali, zan zaɓi na farkon nan. Bayan ka zaɓa, za ga yana yin loading. Bayan yana loading, za ga idan sun baka link ɗin, za ga akan cewa wannan link ɗin ya buɗe. Idan akan cewa ba su baka link ba, ka iya taɓa na ƙasa har sai ka zaɓi wanda suka baka link ɗin. To anan sai ka kwafi link ɗin da ka zaɓa, ko in ce ka buɗe. Ya nuno ma ka taɓa copy domin kai copy ɗin wannan link ɗin. Bayan ka yi copy ɗin wannan link ɗin, abin da zaka yi, sai ka je ka nemo number wayan nan. Ta normal message zaka tura mai wannan link ɗin da ka kwafo, ko kuma ta WhatsApp, ko kuma ta Facebook, ko kuma ta wani waje wadda kake ganin yana yawan hawa. Idan ka tura mai ta WhatsApp, shine da zarar ya ɗan yi mintuna ko awanni, zaka iya ganin ya buɗe wannan message ɗin. Idan kuma message ne, to zaka ga zai iya wuce kwana ɗaya ko kwana 2, domin akan cewa kai baka tabbata akan ya buɗe ba ko bai buɗe ba. Anan sai ka nemo ta idan ta WhatsApp ne. Bayan ka buɗe WhatsApp ɗinka, sai ka nemo number wayar sa, sai ka tura mai da wannan link ɗin. Misali, wannan ce number wayar sa, to anan sai ka paste ɗin wannan link ɗin. Bayan ka yi paste ɗin shi, zaka iya rubuta wani abu da zai janyo hankalinsa. Misali, yanda ake samun kuɗi ta hanyar online. Domin me? Domin bai san number ka ba. Domin za ka yi da wata number ne yanda aka tura WhatsApp ɗin, ko in ce yanda aka tura wannan link ɗin. Zaka iya rubuta wani abu da zai janyo hankalinsa akan cewa ya taɓa wannan link ɗin. Misali ne muku, zaka iya rubuta wani abu da kake ganin zaka iya janyo ra'ayinsa, domin kawai burin ka kai ya buɗe wannan link ɗin. Bayan ka rubuta, sai ka yi sending ɗinsa kamar haka. Bayan ka tura masa, sai ka jira zuwa ɗan lokuta, domin a WhatsApp kana iya gane idan mutum ya buɗe wannan link ɗin ko bai buɗe ba. Bayan da ka tabbatar ya buɗe, to abin da zaka yi a nan shine sai ka koma cikin website ɗin, domin dama baka fita daga cikin website ɗin ba. Amma kamar yadda na muku bayani, dole sai ka tabbata kan cewa ya buɗe wannan link ɗin. Bayan nan sai ka koma cikin website ɗin. Bayan ka koma cikin website ɗin, sai ka cancel ɗin wannan page.
Sai ka taɓa wannan alamar cancel ɗin. Kana taɓawa zai dawo da kai farkon inda kai tracking ɗinsa. To anan sai ka refresh ɗin wannan pejin wanda aka, sai ka danne pejin, sai ka janyo ƙasa. Bayan ka janyo ƙasa, za ga yana refresh, sai ka jira ya gama refresh ɗin. Bayan ya gama refresh, sai ka je can ƙasa. Bayan je can ƙasa, a nan za ga yaushe ya buɗe wannan link ɗin, sannan kuma ga IP address ɗinsa, haka zalika ga inda yake, Nigeria, Lagos, sannan kuma ga sauran wani bayanai ta inda ka tura mai link ɗin. To shine ya kwafi wannan IP address ɗin. Bayan ka danne, ya nuno ma nan za ga copy, to sai ka copy ɗin, sai ka je ka ɗauko wannan application da na faɗa muku mai suna IP Location. Sannan na ajiye muku link ɗin sa wajen description da wajen comment. Bayan ka taɓa ka buɗe application ɗin kamar haka, sai ka jira application ɗin zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, already shi application ɗin nan zai nuno ma nan continue, za ga answer "This website is using cookies", sai ka taɓa continue. Bayan nan anan za ga directly ya copy ɗin link ɗin wayar ka kai kenan. Sai ka taɓa, sai ka goge wannan. Bayan ka goge, sai ka paste ɗin wannan link ɗin da ka kwafo, sai ka danne, sai ka paste ɗin shi. Bayan ka danne, sai ka ƙasa. Bayan nan za ga look up IP, to sai ka taɓa, ya nuno ma nan. Bayan sai ka jira kan shi zai buɗe. Nan ya nuno ma dukkan wani bayanai tun a nan farko kenan. So bayan nan sai kai ƙasa. Bayan ka yi ƙasa, za ga dukkan wani bayanai akan IP ɗin nan. Za ga IP location database, sannan kuma za ga city, za ga region, za ga country, da dukkan wani bayanai dai za ga su a nan. Haka zalika ka iya zuwa ƙasa. Bayan ka zo ƙasa a nan, za ga ya nuno ma kan cewa ka iya buɗe map domin ka gano a asalin inda mutumin yake. To anan kawai sai ka taɓa OK ɗin nan. Bayan ka taɓa OK a nan, directly zai buɗe ma nan. Bayan ya buɗe ma, za ka iya taɓa wannan alama domin ka buɗe map ɗin. Bayan ka taɓa a nan, saboda bayan da network shi yasa wannan map ɗin ya nuno min nan. To anan za ka zoom in, za ka gano a ina asalin wannan mai number yake ko wannan wanda kai tracking ɗinsa, domin ka samo IP address ɗinsa.
Kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Nagode.